Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin jawabin da shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi a daidai lokacin da aka gudanar da taron AES a Yamai da ke babban birnin tarayyar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A kuma zalika dai, za dai ku jadda ƙungiyar ta AES, Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙara jaddada ficewarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS, inda dai suka bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, sun fice kenan daga cikin ƙungiyar ECOWAS har abadan abadina. Ha kuma zalika dai, za dai ku ji yadda ƙungiyar ta AES suka dai naɗa shugaban ƙasar na Mali, wato Assimi Goita, a matsayin shine dai shugaban ƙungiyar na AES na tsawon shekara ɗaya. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma wasu muhimman abubuwa da aka tattauna a gurin taron. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya dai yi maganganu da dama da harshen Faransanci, inda dai dubbannin al'umma suka ji gagarumin matuƙar jin daɗin irin tattaunawar maganganun da ya yi. Amma kuma har kawo yanzu dai ba mu samu damar kammala fasaran jawabin nasu da suka yi ba, wanda zuwa an jima dai za mu sako muku jawaban na Ibrahim Traore da kuma na Assimi Goita tare da na Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani cikin harshen Hausa. Amma kuma yanzu dai bari ku ji wasu kanin zancen. Ƙungiyar ta AES dai sun bayyana a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun kammala taron koli na farko a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tasu ta AES. Shugabannin ƙasashen sun zaɓi Assimi Goita, shugaban ƙasar na Mali, a matsayin shugaban ƙungiyar ta farko kan wa'adin shekara ɗaya kacal. Shugabannin uku, bayan da suka jaddada wa al'ummar ƙasashensu kan mace-macen da ayyukan ta'addanci ke haddasawa, sun nuna jajircewarsu tare da ci gaba da yaƙar ƙungiyoyin masu da'awar jihadi a yankin na Sahel. A karon farko dai ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da su ƙwace mulki daga tsinin bindiga daga hannun fararen hula sun yi taron koli a ƙarƙashin ƙungiyar ƙawance ta AES. Shugabannin sun kafa ƙungiyar ƙawancen yankin Sahel, wato AES ne dai bayan ficewa daga ƙungiyar ECOWAS sakamakon dakatar da su daga harkokin ƙungiyar. Dama dai ƙasashen sun yanke alaƙa da tsohuwar uwargijiyar tasu, ƙasar ta Faransa, inda suka sake karkata alaƙar tasu zuwa ƙasar ta Rasha da kuma Turkiyya tare kuma da can ƙasar ta Iran. Mahalarta taron kolin na Nijar sun rantaba hannu kan yarjejeniyar bunƙasa tattalin arziki da shige da fice da tsaro da inganta hulɗa a tsakaninsu da fannoni da dama, wanda dai hakan ba ƙaramin ƙara dangantaka da kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki hakan zai janyo a yankin ƙasashen na yankin Sahel na AES ɗin ba. Domin fa tabbas wannan taro kusan dai shine na farko tun bayan da sojojin suka kifar da gwamnati, wanda suka kafa wannan taron kuma tare da yaƙinin cewa suna da yaƙinin nan gaba kaɗan wasu ƙasashe ma sai sun yi sha'awar su shigo cikin ƙungiyar tasu, domin saboda kyakkyawar aniyar tasu, domin sun kafa ƙungiyar tasu ne, ƙungiya ce wadda za ta dinga amfani ne da maganganu na 'yan yankin Afirka, ba wai ƙungiya ba ce wadda wasu Turawa suka ba da shawarar kafa ta ko kuma wasu Turawa suke da dama a ciki, wanda dai za su dinga sanya musu dokoki da kuma abubuwan da Turawan suke so a yi musu. Wannan ƙungiya ta AES ƙungiya ce wanda ƙasashe guda uku kuma masu kishin ƙasa da kuma kishin ci gaban al'umma tare da kishin ganin yankin Afirka ya yi suna a duniya su ne dai suka kafa wannan ƙungiyar tasu. Dalilan da yasa kenan ma suka bayyana akan cewa sun riga da sun fice kenan daga cikin ƙungiyar ECOWAS, babu gudu babu ja da baya, suna nan daram dam a cikin ƙungiyar tasu ta AES. Don haka babu wata hulɗa ko kuma wata alaƙa tsakanin ƙungiyar tasu da kuma ƙungiyar ta ECOWAS, kuma kazalika har abada abadina ba za su taɓa dawowa cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba. Shugabannin ƙasashen uku sun dai zaɓi shugaban ƙasar Mali a matsayin shugaban gamayyar ƙungiyar ta AES a tsawon shekara ɗaya, sannan ƙasar ta Burkina Faso za ta karɓi bakuncin taro na gaba da shugabannin za su halarta. A gefe guda, shugabannin ƙungiyar ECOWAS kuma za dai su gudanar da taron koli a Najeriya a Abuja a yau Ladi, wanda su ma dai zuwa anjima za dai mu taho muku da irin abubuwa da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka zanta, musamman ma dai akan ficewar ƙasashen guda uku da kuma su ƙara tabbatar da aniyarsu, da kuma inda ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙara yin kira ga ƙasashen guda uku da su turo sojojin nasu domin a zo a kafa wata runduna domin ƙara tabbatar da tsaro. Duk dai sun bayyana kan cewa babu ruwansu, kuma kazalika babu gudu Babu ja da baya sun fice daga cikin ƙungiyar. Kana dai zuwa anjima za dai ku ji mu ɗauke da wasu sabon rahotanni akan dai irin za ku ji mu da wasu sabon rahotanni akan irin ita kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin, za dai ku ji ita kuma da mai ta zo, ita ma dai za dai ku ji daga gare ta. Ƙungiyar ƙasashen na yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO har yanzu dai sun nuna gagarumin takaicin su akan ficewan ƙasashen da suka yi guda uku daga cikin ƙungiyar tasu, wanda kuma shine dai karon farko da aka samu baraka, kuma barakan dai ba a same ta ba sai a lokacin mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya a matsayinsa dai na shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO. A lokacin mulkin sa ne dai ƙasashe guda uku suka balle. Kuma kazalika a halin da ake ciki ma dai wa'adin Bola Ahmed Tinubu ya dai ƙare a matsayin sa na shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda dai a yanzu a halin da ake ciki dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ita ma dai tana fafutukan naɗa sabon shugaba ne, wanda kuwa ke zaton cewa shugaban ƙasar na Senegal Faye shine dai wanda zai zama halattaccen shugaban ƙungiyar ta ECOWAS. Amma kuma alamu dai sun fara nuna kan cewa kamar Basiru Faye baya goyon baya, kuma kazalika kamar dai baya ƙaunar yaga an bashi shugabancin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, wanda wasu da dama suka fara alakanta haka kamar cewa Basiru Faye dai shi ma nan gaba kamar fa zai iya shigowa cikin ƙungiyar ta AES, saboda shi ma dai yana da manufofi na son ganin an dakatar da hurɗa da kuma na son ganin an dakatar da duk wata dangantaka da ta shafi ƙasar Afirka da kuma ƙasashen Turawa, musamman ma dai alaƙar soji da kuma ganin an daina amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya, wanda shi ma dai Basiru Diomaye Faye, in ba ku manta ba, tun kafin ma ya zama halattaccen shugaban ƙasa a ƙasar ta Senegal yake da yaƙini da kuma ra'ayin ganin su ma ƙasar ta Senegal sun samu kuɗi nasu na kansu. In ma ba za su samu kuɗi nasu na kansu ba, a ce kuɗin da suke amfani da shi a ce kuɗi ne wanda gamayyar yankin Afirka ne suka bugo wannan kuɗin ake amfani da shi, ba wai kuɗi na ƙasar ta Faransa ba wato sefa. Wanda ra'ayin da ya zo daidai da ƙasar na Mali da kuma Burkina Faso da Chadi, wanda dai nan gaba dai shi ma dai muna zura ido mu ga da yadda za ta kaya tsakanin ƙasar ta Senegal da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Haka zalika kuma dai ana ta gefen guda ita ma ƙasar ta Chadi ita ma fa ana sanya mata rai za ta iya shigowa cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, duk da dai waɗannan ƙasashe 'yan mulkin dimokuraɗiyya ne suke mulkan su. Domin fa halin da ake ciki ta karan kanta ƙasar ta Chadi ita ma dai ƙasar ta Faransa ta fara zargin Muhammad Idris Deby da almundana da wasu kuɗaɗe, wanda dai tun ba ko ina ba dai an fara samun tseko da kuma matsala, wanda shi ma dai shugaban ƙasar na Chadi yana nuna sha'awarsa domin ganin shi ma Afirka ta ci gaba. Kuma kazalika duk masu son Afirka ta ci gaba to ya zama musu dole su zo su haɗa kai da ƙungiyar ta AES, wanda dai Assimi Goita shine dai shugaban ƙungiyar na AES. Duk wanda yake so ya shiga to fa dole ya zauna a ƙarƙashin Assimi Goita. Kuma dai muna da kyakkyawan zato kuma muna da kyakkyawan fatan alkhairi akan ƙungiyar ta AES. Insha Allah sai sun yi suna a duniya, kuma insha Allah sai sun bawa maraɗa kunya. Mu zuba mu gani ku dai kawai dubbannin al'umma, musamman ma magoya bayan wannan tasha, abin da muke buƙata a gurin ku shine dan Allah da ku ci gaba da taya ƙungiyar ta AES ta addu'a da Allah ya taimake su akan kyakkyawan manufofinsu, da Allah ya taimake su akan yadda suke so su ga sun ciyar da yankin Afirka gaba. Muna roƙon Allah da Allah ya taimaki Nijar da Mali da Burkina Faso akan wannan sabuwar ƙungiya da su kafa. Allah sa ya zama silar jin daɗin ƙasashen yammacin kai jin daɗin ma Afirka baki ɗaya, ba ma iya yammacin Afirka ba. Allah sa hakan ya zamto mana alkhairi a yankin Afirka ma baki ɗaya.